'Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire ni ƙara dawo muku. Yadda wani ɗan uwa ya bi ni ta firabi ya tambaye ni ainihin sirri na maganin ciwon ciki a kwanakin baya na saka shi. Amma na yi masa alƙawali insha Allahu zan ƙara turo shi. To 'yan uwa, a yi haƙuri, shine dalilin da yasa ni ƙara turo shi. Wannan magani ne na ciwon ciki. A 'yan uwa, wannan magani ne na ciwon ciki. Wannan sirri da kuka ganin sa, ana rubuta ainihin inda kun ga na yi alama da jan bikki, to tun a nan za ka ɗauko rubutun ka yo ƙasa. Za ka rubuta wannan aya ƙafa uku. Amma idan namiji ne adda ciwon ciki. Amma idan mace ce adda ciwon ciki, 'yan uwa, za ka rubuta wannan aya ƙafa huɗu, sai ka rubuta hatimi ƙafa ɗaya, sai a bata ta sha. To insha Allahu tana sha, to in Allah ya yarda kai tsaye ba tare da wani ɗaukar lokaci ba, kai tsaye wannan ciwon ciki insha Allahu ya ɓace. Kuma idan namiji ne adda ciwon ciki, a rubuta masa ƙafa uku, a rubuta masa wannan hatimi ƙafa ɗaya, yadda kun ka gane shi a haka, to insha Allahu a bashi ya sha. 'Yan uwa, duk wanda a cikin wannan gida mai tara albarka, wannan sirri ne abin ajewa, abin adanawa, saboda duk mai iyali, to insha Allahu ciwon ciki, ka san wannan abubuwa ne wanda in ba su manki haka a kowane lokaci. To insha Allahu, ko dan kai, ko dan iyalanka, ko dan matarka, to insha Allahu ko dan wani maƙwabci na ko wani ɗan uwa naka, in dai shina fama da ciwon ciki, to a rubuta masa shi, 'yan uwa, a bashi. Wannan mun bashi shi ne sadaka saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi 'yan uwa, wannan sirri mu ma anan bamu da wani sirri wanda muke na ciwon ciki in ba wannan sirri ba. 'Yan uwa, a gwada a gani, duk wanda ya gwada shi zai tarar da abin da mun ka faɗa. 'Yan uwa, Allah ya sa mu dace, kuma muna roƙon 'yan uwa gafara na zama tare, ko da mun yi muku wani laifi wanda ba mu san da shi ba, to 'yan uwa yafe mana da Allah. Kun san matsayin mu na ƙananan almajirai, muna da yawan kuskure, muna da yawan mantuwa, amma a yi haƙuri a yafe mana 'yan uwa. Kun san ba ilimi gare mu ba ko basira, karambani ne irin namu. Eh, 'yan uwa, a yi haƙuri da mu haka nan.